Lallai wasu za su yi babban da na sani a rayuwarsu. Me yasa na gaya muku wannan magana? Ku duba ku gani fa, Interlink muna tunanin cewa muna ta roƙon Allah, Allah ya sa ma ya fara da farashin dala ɗaɗɗai. So sai ga ITL ya fara da farashin dala 10. Wannan ma fa so mun taɓa ne fa, wannan fa so mun taɓa ne. So wallahi wallahi, duk wanda bai je ya buɗe Interlink ba, in kuma ka buɗa baka zuwa kana dannawa ka tara, zaka zo ka ci za ka yaya kai haka ko ki haka ko ki haka. So wannan matsala ki ne, ba matsala ta ba. Ni dai nayi aiki na, na kawo muku. Ban ce ka sa kuɗi ba, ba kuɗi zaka sa ba, kawai ka danna mining ka tara shi. In ka tara, aka yi launching, aka shiga kasuwa, zan nuna mai da zaka cire shi wannan ITL ɗinka ka maida shi zuwa dala, daga dala kuma ka maida shi zuwa naira. Dan haka ka yi ƙoƙari, ki dage, ki tara, kuma ka tabbatar da ka samu group ku biyar, ka nemi mutum huɗu ku haɗa group ku ringa abin ku. Idan kana so ka buɗe, ga bidiyo na yanda ake buɗe shi. Ka tafi cikin Play Store, ka je ka yi download ɗin Interlink, sai ka sa wannan sign up da dai sauransu. Na yi bidiyo yana nan akan a Facebook ɗina, za ka iya zuwa ka je ka kalla yanda ake buɗewa. Kyauta ne. Idan kana buƙata kai ma ka zo ka shiga. Sai an jima. Ku share na wannan bidiyon domin kowa ya ga wannan update ɗin. Ka je ka duba, ba wai ni mai na zo na faɗa ba. Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka yi download ɗin wannan application ɗin mai suna Interlink. Bayan ka yi download ɗin shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga wannan ne za ba? So bayan ka yi sign up, so zai nuna maka page na gaba akan cewa ka sa kai creating ID number. Wannan ID number da ya aka ce ka sa, to wannan ID number sai ka sa lambobi guda shida. In ka sa lambobi guda shida, to idan ka ga ya nuna ma ja a ƙasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan number, sai ka canza wannan number. Yawa idan ka sa haka zaka ga number da za ta yi, domin mutane da yawa sun buɗe. So bayan ka sa number da yayi, zai nuna maka continue a ƙasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a ƙasa, so me zaka yi na gaba? Kana danna continue ɗin nan, so zai nuna maka cewa kai creating another six number, ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode. So sai ka sa lambobi guda shida. Bayan ka sa lambobi guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lamba da ka sa, ka repeating abin da ka sa iri ɗaya, sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda shida nan. Kana sawa, zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai nuna maka cewa sign up, kai sign in da email ɗinka. Sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da za ka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai ce maka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan ka gama. Sai wajen mining nan, wajen nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify din fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka ne, tare da zaka ba za su bari wani shige ya saka ma kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka. Bayan ka sa fuskar ka a cikin haske, kana yin wannan ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi, wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama, wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral. Sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wajen ka ga nan wajen, sai nan wajen zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa, sai ka danna submit a gefe, gashi nan zaka gani. Sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi. Za su baka guda 1,000 take yanke. In ka duba za ka kana da guda 1,010 kenan. So kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 zaka dinga danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abu. Sai abu na ƙarshe da zaka yi is very important, wanda suke ba da shi ma 20%. A saman wayarka zaka ga wani kofi yana wucewa, wasu abubuwa suna wucewa, zaka ga wani kofi ya zo wucewa. Wannan kofin ya zo wucewa, ka dangwala shi. Kana taɓa shi, zai nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. Zai ƙara nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. To sai ka dan ja kasan wayarka, ka ja sama. In ka ja sama, za ga wanda aka rubuta pool. To sai ka taɓa wajen pool din. So sai ka ƙara ja sama, ka ja, ka ja, ka ja, za ga inda aka rubuta cewa ka zo ka sa invitation code nan wajen. Sai ka copy wannan invitation code din, sai ka sa wajen. Kana sawa, to za su baka, za ka samu 20%. Gashi na a rubuce, za ka gani a wajen 20%. Wannan kyauta ne za su raba. Dan haka kai ƙoƙari kowa da kowa ya samu ya buɗe wannan abu. America ce ta kawo wannan abu, kuma ba na so ka yarda da abin da nake faɗa har sai ka je ka yi naka binciken. Kar ka yarda da abin da nake faɗa hatta sai ka zo ka yi bincike da akan cewa abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Ku yi share din wannan abin da na yi domin wani su gani, wani ma bai san da wannan abin ba. So mutane za su gani kuma su amfana. Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, sai an jima. Ka tabbatar da ka buɗe wannan abin. Kuma na muku alƙawarin zan kawo muku abin nan har zuwa ranar da za a yi launching. Sun ce za a yi launching a ƙarshen wannan shekara. To kaga kafin wannan lokacin kowa ya tara abin da ya tara. Kuma zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin ku, yadda za ku mai da kuɗin ku ya koma dala, daga dala kuma ka mai da shi zuwa naira. Na muku wannan alƙawarin. Allah ba mu sa'a. Yi sharing.